الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya sabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda ya kasance masani ne mai ilimi dangane da abin da bayinsa suke aikatawa. Ya yi umarni da a gina masallatai, Allah ya yi umarni a raya masallatai. Shi ne yake faɗa cewa kadai masu raya masallaci su ne waɗanda suka yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, kuma suke tsayar da sallah, suke bayar da zakka, kuma ba su jin tsoron kowa sai Allah. Waɗannan mutanen su ne za su kasance cikin shiryayyu. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ina shaidawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne kuma bawa ne daga Allah, wanda Allah ya turo shi mai shiriya, mai bushara, mai gargaɗi. Manzon Allah shine mutum na farko da ya fara gina masallaci. Ya karantar da mutane ilimi a masallaci. Duk ilimin da aka samu na addinin Musulunci gaba ɗayansa daga masallaci ya fito, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Makka da na Madina. Ashe masallaci yana da muhimmanci a rayuwar al'ummar musulmi. Manzon Allah ya yi graduating mutane da yawa, kamar yadda za mu yi bayani. Ya ba su digiri digirgir da master digiri da PhD da professors duka daga masallaci. Allah ya ƙara masa daraja da ɗaukaka da matsayi. Shine maɗaukakin wata babbar tuta ranar tashin alƙiyama, tutar da ake ce da ita Liwa'ul Hamdi, wanda Allah ya ambace shi a cikin Attaura, ya ambace shi a cikin Linjila, wanda ya fifita shi akan dukkan annabawa da manzanni, kuma ya fifita littafinsa akan dukkan littattafan annabawa da na manzannin gaba ɗaya. Ya ku yan uwana musulmi mahalatta wannan masallaci a yau, Masjidu Abi Huraira a wannan gari na Abuja, ina muku albishir cewa yau kun zama bakin Allah, kun zama bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina muku bushara, masallaci shine aikin farko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara yi a rayuwarsa. Da ya zo Madina, kafin ya kafa daula ta musulunci, to masallaci ya fara ginawa. Awwal mashru'a linnabi sallallahu alaihi wasallam fil Madina shine bina'ul masjid. Wajibi ne a gare ku a matsayinku na musulmi ku gina masallatai kuma ku raya masallatai da abin da Allah ya shar'anta a raya su da shi. Ku sani cewa aikin masallaci bai takaitu kawai akan yin sallah a ciki ba. A'a, masallaci ba an yi shi don sallah kadai ba, ana yin abubuwa masu tarin yawa na ibadu da yawa a cikin masallaci. Ina muku albishir ga duk wanda ya sanya kwabansa wajen gina wani masallaci daga cikin masallatai. Manzo Allah yana cewa duk wanda ya gina wa Allah masallaci, bana Allahu lahu baitan fil janna, lalle Allah shi ma zai gina masa gida a gidan aljanna. Duk wanda ya sa kwabansa wajen gina masallaci, albishiri ne Annabi ya ce a yi masa cewa za a gina masa gida a gidan aljanna. Ashe ba ku yi asara ba in kun ba da kuɗin ku wajen gina masallatai, ba ku yi asara ba idan kun saka kuɗinku, kun saka hannun jarinku wajen gina masallatai. Ba ka yi asara ba in baka san iya adadin masallatan da ka gina a rayuwarka ba. A nan nake kira ga wanda Allah ya hore musu ya ba su dama, ga aljanna ta sayarwa. Manzo Allah ya faɗa, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina wa Allah masallaci, To Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Ɗan adam ma yau yakan gina maka gida a duniya ka more ka ji daɗi, ballantana a ce Allah ne zai sa mala'iku su gina maka gida a gidan aljanna. A riwaya aka ce ko da masallacin nan da ka gina ka mafhasi qata, kaman wato ɗan ƙaramin ɗakin tsuntsu kai saboda talaucinka. A ce baka da hali, baka da iko, ɗan ƙaramin masallaci ka gina, to kai ma za a gina ma gida a gidan aljanna. Amma me yasa yau muke kashe kuɗaɗenmu akan wasu abubuwa da amfaninsu ba zai kai mana kabari ba? Me yasa muke a sha'awar mu zubar da kuɗaɗenmu akan wasu abubuwa wanda ba su da amfani a gare mu? Mutum zai zo ya gina gidaje, wani yana alfahari wai duk wata jiha a Najeriya ba inda bai gina gida ba, amma kuma shi kadai ne. Dole yana Abuja dai, baya jihar kaza, baya jihar kaza. Wani gidan sai shekara 5, 6, 7, 8, 9, 10, wallahi bai je ba. Ya kashe miliyoyin kuɗi kuma ba wanda yake zama a ciki in banda mai gadi da yake bawa fulawa ruwa. Kujerun ciki suna lalacewa, abubuwan da aka yi suna ta ɓaci a banzan bazara, amma bai da masallaci ko ɗaya da ya gina, ko a ƙauyensu, ko a garinsu, ko a unguwarsu. Abin rabo ne, abin dacewa ne. In Allah ya soka da rahama, wallahi kafin ka mutu sai ya sa kai ta aikata aikin alkhairi. So ina muku bushara ya ku masallata, wanda duk ya sa kwabansa wajen gina wannan masallaci, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi alkawari da harshen Annabi cewa za a gina masa gida a gidan aljanna. Ina kira ga matasanmu masu tasowa, duk wanda Allah ya rufa masa asiri, ya zamanto cikin abin da za ka yi ka taimaki kanka a rayuwarka shine ka rinka gina masallatai. Kuma shine aqrab ila al-ikhlas. Za ka je ka gina masallaci a wurin da ba a san ka ba, ba a taba ganin ka ba, ballantana a gaishe ka ko a ce wane ne, ko an rubuta sunanka ma ba sanin ka suka yi ba, ladan ne kawai directly yake wucewa. Allahu akbar. Ya Ubangiji, ka sanya mu cikin masu taimakawa wajen raya ainihin wato masallatai. Ku sani cewa aikin masallaci, kamar yadda na faɗa, bai taƙaitu akan yin sallah kaɗai ba. A'a, ana iya yin sallah, ana iya karatun Alƙur'ani, ana iya yin addu'a a cikin masallaci, ana ɗaura aure a cikin masallaci, ana yin sulhu a cikin masallaci, ana tattaunawa ya za a taimaki marayu a cikin masallaci, ya za a taimakawa gajiyayyu a cikin masallaci. Malam, duk wani shu'un da ka sani na taimakon addini ko na taimakon anguwa ko na taimakon al'umma, akan je masallaci a yi don a samun albarkar masallacin. Masallatai wurare ne da Allah ya ce a gina su, a ɗaga su. Fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu, kuma ambaci sunan Allah a ciki, a ta karanta Alƙur'ani, a yi ta sallah, a yi ta ibada, a yi ta darasi na ilimi, a yi tasbihi dare da rana. Ya ce bayin Allah na ƙwarai suna raya masallatai, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Kasuwanci, saye da sayarwa baya hana su raya masallaci. Suna tsayar da sallah, suna bayar da zakka, suna jin tsoron ranar alkiyama, ranar da zukata za su kada su juya, idanuwa ma za su kada su juya. Aka ce za ka ga idanuwan mutane ranar tashin kiyama kamar an zuba musu bula, sun yi bulu saboda firgici, saboda tsoro, saboda damuwa. To a wannan rana mai raya masallaci Allah ya kuɓutar da shi daga wannan tashin hankali. Kamar yadda muka yi bayani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara sanya asasi na masallacinsa a Madina. Yana zuwa lokacin da ya hijira, sahabbai suka biyo shi da taguwarsa tana tafiya, ana ta kama ta, wannan ya ce gidana Annabi zai sauka, wannan ya ce gidana Annabi zai sauka. Dan Annabi ya nuna mutane muhimmancin masallaci a rayuwar musulmi, sai ya ce da'uha fa innaha ma'mura, ku ƙyale wannan taguwa, ai tana tafiya ne da umarnin Allah, akwai inda aka ce ta tsaya. Tana zuwa bata tsaya ko ina ba sai inda masallacinsa yake a yanzu, a nan ta tsuguna. Sai Annabi ya ce waye mai wannan filin? Sai aka ce ai na wasu yara ne marayu, mahaifinsu ya rasu. Ya ce to a gaya mana kuɗin gurin. Ya ce saminuna, a gaya mana kuɗin wannan gurin, za mu gina masallaci a nan. Malam, a lokacin Annabi bai da gidan da zai zauna, a lokacin bai da inda zai sauka, a lokacin ko komi nasa ba a sauke a ƙasa ba, yana kan taguwa. Ya ce a gaya masa kuɗin gurin nan nawa ne. Malam, yau ga Annabi da kansa yana taya fili na masallaci da zai gina. Suka ce a'a, ba su sayar ba, sai dai su ba da kyauta. Ya ce a'a, ku bayar, ku faɗi kuɗin a baku kuɗin ku. Haka suke ta jidali da jayayya da shi. Aka zo aka mallaki wannan wuri, Manzo Allah da kansa ake tubali ana miƙo masa, yana sa tubali wajen gina masallaci. Amma yau ana ta wahala da kai, Alhaji ka taimaka. Wani an ce an je neman taimakon ginin masallaci gidansa, wani babban mutum ne, aka tarar da shi yana karta da shi da abokanansa. Aka ce 'yan kwamitin masallaci ku shigo, suka shigo. Ya ce, wa ya ce muku ina ba da taimakon masallaci? Wa ya gaya muku? Kar wani ya sake zuwa guri na anan, in na ga dama na yi, in na ga dama ba zan yi ba. Aikin addini sai an zo an sani a gaba. Ya ci gaba da kaɗa kartarsa, ba a ɗauki lokaci ba ya faɗi ya mutu. Ya wulakanta mutanen kirki. Wani darakta ne a ma'aikata, wani kwamishina ne a wani guri, wani babban mutum ne, kawai an sa su manyan mutane ne 'yan kwamitin masallaci, wai a gansu da manyan fuskoki saboda a taimakawa addini. Ya wulakanta su saboda yana da dukiya. Kaga an zo masa da aljanna ya kora. To da yawa daga cikin mutanenmu akwai wanda Allah ya hore musu kwabansu baya shiga cikin aikin masallaci. Yanzu wannan fankar ba ta kowa bane, har kiyama ta tashi ta Allah ce. Yanzu wannan ginin ba na kowa bane, har kiyama ta tashi na Allah ne. Dukkanmu nan za mu iya mutuwa, jikokinmu da tattaɓa kunnenmu su zo su amfana da wannan wuri. Akwai ribar da ta wuce ka sa kwabanka wajen raya masallaci? Abu na gaba, ya ku yan uwana, ku sani karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, kamar yadda wannan huɗuba take bayani, karantarwar annabi kamar alfijir ne. Idan alfijir ya fito sai gari ya yi haske. To duk daga masallaci annabi ya fitar da dukkan da'awarsa gabaki ɗaya. Za mu yi bayani irin hanyoyin da ya bi wajen raya masallaci. Annabi ya tsoratar da mu wasu abubuwa da suke da alaƙa da masallaci, kuma ya kwaɗaitar da mu wasu. Daga cikin abin da annabi ya faɗa, ya ce bai yadda ba a gina masallaci akan kabari ko kabari akan masallaci, ko a kawo kabari masallaci. Duk masallacin da aka yi shi a makabarta to bai halatta a yi sallah a ciki ba. Kuma duk masallacin da aka zo aka sa shi yana kallon kabari to bai halatta a yi sallah a ciki ba. Wannan hani ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna wannan bayani ne saboda yau musulmi sun manta da yawa akan je a samu fili na makabarta a je a gina masallaci a ciki, ko ma a yi ma masallaci a tsakiyar makabarta. Wannan haramun ne. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kabarinsa ba a cikin masallaci yake ba, a kewaye yake. Dan da masallacin bai kawo wajen kabarin ba, extension ne da ƙari da aka yi, kuma aka zo aka gine aka kewaye, ba a ɗaukansa a cikin masallaci. Ina fatan ana fahimta. Bayan wannan, ya ku yan uwana, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsoratar da dukkan tsoratarwa dangane da duk abin da za a yi na saba wa Allah a cikin masallaci. So ya zo kamar yadda a hadisi ya zo ingantacce cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi wata rana kafin ya bar duniya, malam, dab da zai bar duniya, rashin lafiyarsa na ƙarshe, sai aka ji yana "Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara, Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara, Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara." Me yasa? Yace ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun mai da kaburrukan annabawansu masallatai, sun mai da kaburrukan annabawansu, a wata riwayar wa salihihim, da salihan bayansu a matsayin masallatai wajen ibada. Ashe duk tsoron Allah mu, kada mu rinka mai da masallatanmu a makabartu ko mu mai da makabartunmu a cikin masallatai. Sannan ya ku yan uwana, ku sani duk sojojin musulunci gaba ɗaya daga masallacin manzon Allah ya shirya su sallallahu alaihi wa sallama. Dukkan mulki na musulunci gaba ɗaya daga masallaci annabi yake gudanarwa. Gaba ɗaya ofisin annabi a masallaci yake. Manzon Allah shine Minister of Defense, shine Minister of Foreign Affairs, shine Minister of Commerce, shine Minister of Finance, shine Minister of kaza, shine director na kaza, shine kaza, shine kaza. Duk wannan abubuwa da ka sani ana gudanar da mulki, wallahi ba a taɓa samun ɗan adam da ya gudanar da mulkinsa successfully irin na annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Amma abun tausayi, tsarin mulkin annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya ya ɓoye, an ɓoye shi. Musulmi sun yi sakaci, ba su rubuta yaya tsarin annabi yake suka yada shi a cikin duniya ba. In ma sun rubuta, an ƙi a yada shi. Da a ce masu mulki za a rinka ba su blueprints na tsarin mulkin manzon Allah sallallahu alaihi da ya taimake su ƙwarai da gaske. Musulmi kake ko ba musulmi ba, shi ya gudanar da duniyar shi shi kadai yana zaune a Madina, ake zaman lafiya a lokacinsa, kuma ake kaiwa kowa hakkinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin tsarinsa ya nuna wa mutane cewa masallaci za a iya amfanuwa da shi ta hanyoyi kamar haka. Ya mai da masallacinsa asibiti. Yana raye ya ce a gina wani ɗaki na jinya a cikin masallacinsa. Wani Sa'ad ibn Mu'az, sahabinsa da ya je yaƙi aka yi masa rauni, yana da matsayi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku gina masa ɗaki a nan gurin, ku kewaye masa a cikin masallaci, li a'udahu min qarib, Don in rinka zuwa ina gaishe shi a nan kusa da ni. Haka aka yi masa wannan tanti a masallaci. Aka ce jininsa yana ta zuba, ana masa jinya a cikin masallaci, har jinin yake biyowa ta ƙarƙashin tantin ana binnewa, ana ɗebewa. A taƙaice wannan bawan Allah a cikin masallaci ya rasu, Sa'ad bin Mu'az, wanda ranar da ya rasu sai da al'arshin Ubangiji ya girgiza saboda girman wannan sahabi da matsayinsa. A riwaya a hadisi aka ce al'arshin Allah ya kaɗu saboda mutuwar Sa'ad bin Mu'az. Shine wanda mala'iku suka yi ta saukowa sahu-sahu daga sama don halartar jana'izarsa. Annabi ya ga mala'iku suna ta sauka, suna ta sauka kafin ya samu labarin mutuwar. Ya ce, me yake faruwa a garin nan? Aka ce ai Sa'adu ne ya rasu. Ya ce haba, shi yasa na ga mala'iku suna sauka li jinazati Sa'ad bin Mu'az, saboda jana'izar Sa'ad bin dan Mu'az. Wannan sahabi a asibitin masallaci aka ainihin wato yi masa jinya. Kaga ashe ya kamata tunanin musulmi ya daɗa faɗaɗuwa. In an zo yin masallaci a rinka samun guri yalwatacce mai faɗi. Za a yi masallaci, za a yi kasuwa, za a yi wurin motsa jiki, za a yi wurin saye da sayarwa, duk a ainihin gefen masallaci don a sama wa masallaci wurin shiga. Mutum ya ɗauko iyalinsa ya kawo ta asibitin masallaci. Mu ɗauki 'ya'yanmu likitoci aiki a masallaci, mu ɗauki 'yan uwanmu aiki a masallaci. A ce wannan katafaren ainihin wato asibiti ne na masallaci, wanda yau za ka sha mamaki in kana bincika manya-manyan masallatanmu na Najeriya, ƙalla kaɗan ne za ka samu waɗanda ga masallaci ga asibiti. Amma kuma kun san asibiti yana da alaƙa da rayuwarmu, kuma asibiti yana da alaƙa da mutuwa dab da dab. Mutum ya iya zuwa a kai shi ya mutu. In asibitin masallaci ka mutu, kaga shikenan sai a kula da kai. A inda aka ci gaba ana yin masallaci, ana yin wurin wankan gawa, a tsara wurin wankan gawa, don ba kowa ne ya iya wanke gawa ba. Wani an yi mutuwa a wani guri, babban mutum ya mutu, aka fito ana jama'a assalamu alaikum, an zauna an yi jimami, aka ce jama'a ba a wanke mamaci ba, waye iya wankan gawa? Kowa sai ya kifa kansa ƙasa. Yawanci ba a iya ba. Ballantana mata in sun mutu, wannan kam haddith wala haraj, tukuikuya su ake yi kawai, ake ɗebo jahilai suke jahilci a kansu. Galiban ba mu koya wa matanmu wankan gawa ba, amma mun koya musu gyaran jiki. Suna buɗe shaguna na gyaran jiki, maza ma su buɗe shaguna na gyaran jiki, amma al'ummarmu da yawa ba su iya wankan gawa na musulunci ba. To ku dinga gina guraren wankan gawa a masallatai, a ɗauki matasa aiki, malaman addinin musulunci su musu training, a rinka wanke gawawwakin ku a bisa tsari na musulunci, a sa musu likkafani bisa tsari na musulunci, a sa musu turare bisa tsari na musulunci, duk a masallaci. Ya ku yan uwana musulmi, wannan hadisin sahihi ne ingantacce. Manzo Allah ya yi hani akan a daga sauti a cikin masallaci, ba a ihu a masallaci, ba a hayaniya a masallaci. Sannan kuma ya kamata mu sani cewa dukkan wata magana wadda ba ta da amfani to ba a yin ta a cikin masallaci. Surutai da soki burutsu marasa amfani baya cikin masallaci. Idan an ga wani yana yi to a faɗakar da shi. Masallaci wajen nutsuwa ne, masallaci wajen kwanciyar hankali ne, masallaci wajen kusantar Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala. Shi yasa sahabbai su suka fi kowa iya raya masallaci. Daga cikin masu raya masallaci akwai Ali bin Abi Talib. An ruwaito wata rana matarsa Fatima, yar gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta bata masa rai, ta masa ba daidai ba. Da ya fushi kawai sai ya dawo masallaci, ya zo ya kwanta yana birgima a masallaci. Manzo Allah ya zo ya tarar da shi har turbaya ta bata masa tumbinsa, ta bata masa jikinsa. Ya zo yana karkade masa ƙasa, yana ce da shi qum abu turab, qum abu turab, qum abu turab. Da sun shiga damuwa masallaci suke dawowa su zauna su ta karatun Qur'ani, su ta zikiri, su ta ibada, su ta neman yardar Allah. Idan ka dawo daga aiki akwai masallaci babba da ake da tsari, ka rinka tsayawa kai sallah magariba, isha'i, ka bawa Allah wannan lokacin, wallahi zaka ga alheri a rayuwarka. Idan ka koma gida baka je kai wannan ba, wataƙila ka je ka ɓata lokacin akan wani abu wanda yake ba shi da amfani. Wannan Ali bin Abi Talib din ake cewa wata rana ya faɗa a cikin hadisi, ya ce ya ku ‘yan uwana ku sani, duniya fa ta haɗa kayanta ta juya, lahira ta fuskanto mu. Tun a lokacinsa Aliyu yake faɗa, duniya ta haɗa kayanta ta juya, irtahalat mudbiratan, lahira kuma ta fuskanto mu, tana fuskantar mu. Ku zamanto cikin 'yan lahira masu aiki dan lahira, kada ku zamanto 'yan duniya masu aiki dan duniya. Ya ce fa innal yawma amalun, yau fa za ku yi ta aiki, gobe kuma za ku yi aikin, za ku ga lissafi, amma a yau babu hisabi, amalun wala hisab, Wa gadan hisabun wala amal, gobe kuma za ku ga hisabin ne babu aiki. Duk wanda bai yi sallah ba tun yanzu, wallahi in ya je kiyama ba zai yi sallah ba. Duk wanda bai azumin nafila ba tun yanzu, wallahi in ya je kiyama ba zai yi azumi ba. Duk wanda bai sadaka ba tun yanzu, wallahi in ya je kiyama ba zai yi ba, dan lokacin ya riga ya ƙure masa. So ya kamata mu sani cewa mu amfana da masallatanmu wajen karatun Ƙur'ani, wajen ainihin darussa na ilimi. Lalle yana daga cikin wayewa ta zamani da kuma wadda ta dace da da, idan an gina masallaci a daina barinsa ana sallah kaɗai, a sa malamai su ta karantarwa, darasi bayan asuba, darasi bayan la'asar, wani yana da lokaci ya zo, darasi bayan magariba, wani kuma yana da lokaci ya zo, darasi bayan isha'i. A raya masallaci da karantar da mutane, mutane su rinka haɗuwa a masallaci don su rinka ganin junansu a masallaci, su rinka tattaunawa da junansu a masallaci. Amma ba wai a masallaci a kashe masa kuɗaɗe, miliyoyin kuɗi, a rinka rufe shi ba, ba a karantar da mutane, ba a da'awa, ba a ɗaurin aure, ba a abubuwa na sulhu. Wannan ba daidai ba ne, ya saba wa shari'a. Daga cikin graduates na masallaci sanannu wanda Annabi ya fitar da su, ya graduating ɗinsu daga masallaci, akwai Abdullahi bin Abbas. Sanannen mutum ne wanda hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, wanda ya fi kowa sanin tafsiri, ya ce: "Allahumma allimhu ta'wil wa faqihu fi din." Allah ka sanar da shi tafsiri, ka sanar da shi fiqhun addini. Annabi ya karantar da shi a masallaci. Usman bin Affan yana daga cikin graduate na masallaci. Zaid bin Sabit yana daga cikin graduate na masallaci. Hassan bin Sabit yana daga cikin graduate na masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Daga ƙarshe, yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu kula da shi shine masallaci idan an zo ana gaishe shi. Ma'ana ba a zama a masallaci ba a yi sallah ba. Duk wanda ya shiga kokowar masallaci to lalle ya raka'a biyu ya gaida masallaci, shine tahiyatul masjidi. Tahiyya guda biyu ne, gaisuwa biyu ne a masallaci: akwai gaida masallaci, akwai gaida mutane. Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad, ya ce gaisuwar farko da ake a masallaci yin raka'a biyu masu sauƙi, ba masu tsawo ba, sai mutum ya zauna. Gaisuwa ta biyu shine sai assalamu alaikum wa abokanan zamansa. Wannan ita ce sunnar shiga masallaci. Sannan kuma wanda daga cikin magabata yana cewa dukkan wani wanda ya je masallaci, wato bai zai rabu da amfanuwa da abubuwa guda biyar ba. Na ɗaya, ko dai ya fahimci wata aya guda ɗaya. Na biyu, ko dai a fahimtar da shi hadisin manzon Allah guda. Na uku, ko ya ainihin amfanu daga wani ɗan uwansa, ko da da turarensa ne. Ko da turare ne wani ya fesa ka zauna kusa da shi, ai ka ji ƙanshi, ka ji daɗi. Ko kuma mutum a gafarta mai zunubinsa. Zuwa masallaci yakan sa a yafe mutum zunubi. Ka shiga masallaci kurin ka zauna da sunan ibada, wuri ne na yafiyar zunubi. Ko kuma hasanatan tuktabu lahu, a rubuta maka wata kyakkyawar hasana, wato abubuwa waɗanda suke masu kyau, masu amfani. Da ƙarshe, ya ku yan uwana, ya kuma abuta wannan masallaci, ya kuma abuta raya masallaci, mu lura da abubuwa kamar haka, musamman irin waɗannan masallatai da ake gina su sababbi a wannan zamani. Lallai ne wasu sun bayar da kuɗinsu, sun kashe miliyoyin kuɗi, watakila ba sa tare da ku, sun ba da amana, sun danƙa muku. To a kula da tsaftar masallaci, maintenance. Kada a zo a kashe kuɗi, miliyan kaza an sa kaza, miliyan kaza an sa kaza, amma ba a kula da masallaci, ba a kula da tsaftar masallaci, ba a kula da injin masallaci, ba a kula da fankokin masallaci, ba a kula da air condition na masallaci. Wallahi wannan ba daidai ba ne, kuma cin amana ne. Duk wanda aka ɗora shi shugaba a masallaci ya sani, wallahi idan aka ce kai shugaba ne na kulawa da masallaci, to ka sani duk ciwon kan masallacin nan yana kanka, kuma fa Allah zai tambaye ka. Shine haɗarin mutum ya zama shugaban kulawa da masallaci kawai nake magana, ba tare da ya sa ido yana kula da abubuwan da suka lalace ba. Kai ne a banɗaki, kai ne a fanka, kai ne a air condition, kai ne a AC, kai ne a kayan sauti, kai ne a kaza. Saboda bai kamata ba mutum ya ba da kuɗinsa ya zo ya tarar bayan shekaru ya ga gurin bai gano ba. Akwai wanda ya ba da babban masallaci a ƙasar nan, da masallaci da Islamic Center. Allah ya jarrabe shi ya samu kariyar arziki, ɗan kasuwa ne. Bayan shekaru barkate, irin shekara 10, sai ce kai, bari ya je ya zagaya ya ga aikin alherin da ya yi don ya samu kwanciyar hankali. Malam, da ya je bai gane masallacin ba. Sun lalata masallacin, fankoki sun lalace, an bari an sace wasu, injin masallaci an sace wani ɓangarensa, wasu banɗakunan masallaci an mai da su wurin zuba shara, kafet ɗin masallaci ya yi baƙi, ya yi datti, wani ya zo ya yi guga ya ƙona wani guri a ciki, fankokin sun yi yana, masallaci duk wari, duk datti, ba abin da aka tara illa kurtu na tofar da yawo a ciki. Ka san me mutumin ne ya ce?
Sai ce, "Ina liman?" Aka kira liman. "Ina dagaci?" Aka kira dagaci. Ya ce, "Kyautar da na yi na fasa." Ya ce, "Daman na samu kariyar arziki ne, zan buga shi a kasuwa in je in gina ƙarami da zan iya kula da shi, wannan kuma in ƙara jari." Aka buga, aka buga, ya ce, "A'a, ai na bayar ne dan a yi ibada in samu lada, yanzu ko ba mai zuwa." Har awaki ake ɗaurewa a cikin masallacin saboda tsabar rashin kulawa. Kai jama'a, ina so in gaya muku, wallahi in na ga dama a cikin biranen mu a arewa zan gaya muku, akwai biranen da an samu masallatan da 'yan ƙwaya suke shan ƙwaya a ciki. 'Yan ƙwaya suke shan ƙwaya. Akwai inda 'yan ƙwaya suke ɗaure karnuka a wasu masallatai, saboda masu unguwar ba su da kula da masallaci. Wasa wasa kawai aka daina kula da shi, kawai sai ya zama bola, gurin ajiye ainihin da sauransu, gurin ajiye kayan tarkace da sauransu. So ko ba a yi wannan ba, wajibi ne a kula da tsaftar masallaci. Ku sani cewa tsaftar masallaci, tsarin masallaci, kulawan masallaci, bin ka'idan masallaci yakan tara muku mabiya masu sallah da yawa. Yin wani abu ba wannan ba, rashin security a masallaci, mutum ya zo an sace mai takalminsa na dubu kaza, bare dawo ba gobe, saboda ba ku da security a masallacinku. Kun bar ɓata gari sun zo suna yin barna wa mutane. Kun zo an sace motar wani a masallaci, ko an ɗauke wa wani wayarsa a masallaci, ko an yi kaza a masallaci, ko banɗaki ana ta misuse ɗin banɗaki, an ƙazantar da shi, ba mai kula da toilet, mutane suna ɗiban infection a cikin masallatai, banɗakunan masallatai, ba wanda zai zo. So ya kamata a zamanance ku sani cewa ana bin duk waɗanda aka ce 'yan kwamiti, kwamitin masallaci. Wallahi ba kwamitin ba, aiki ne yake kan ku ja na kulawa da wannan masallaci da amana. Wani ya bada miliyan kaza an zo an gina masallaci, wani ya bada miliyan kaza an saka wuta, wani ya bada miliyan kaza an sa, zai so a ci gaba da maintaining ɗinsa har kiyama ta tashi yana samun lada. Sannan kuma ku yi ƙoƙari ku gina masallacin ku akan ilimi. Dole ne a rinka sa ilimi ana karantar da mutane. Mutanen unguwa su san sun amfana da masallaci, ana ba da ilimi a ciki. Ba wai kurin ya zama kamar kufai ba, a zo a yi sallah a rufe a tafi. A'a, a ɗauki matasa masana Alƙur'ani, graduate da suka yi digiri suka gama, suka yi Islamic studies ko suka yi Arabic ko suka yi kaza, a ba su aiki, a ba su albashi mai tsoka. Ku kuma ku kawo 'ya'yanku a karantar da su. In sun je boko da safe, ku kawo su masallacin unguwarku a rinka koya musu addini, a koya musu Allah ya ce, Annabi ya ce. To wannan shine zai taimaka muku. Idan kuma an lura da masu hali da masu iko da suke zuwa masallaci, ku kuma ana bin ku bashi, ku rinka yin wato endowment, auqaful islamiyya, ku rinka yin waƙafi, waƙafi da za ku rinka bayarwa na taimakawa masallatai. Don Allah al'umma musulmi, ku yaye mana kaskancin bara a masallaci. Liman ya ɗaga lasfika yana, "Jama'a taimaka, injin masallaci ya lalace. Jama'a taimaka, fankokinmu sun tsaya. Jama'a taimaka, muna so mu canja kafet." Ya kamata a ce mun wuce wannan lokacin. Ba kana zuwa Makka, kana zuwa Madina ba, ka taɓa ganin an ɗaga ana neman taimako? Yanzu idan wanda za su nemi taimako su samu kuɗi, akwai wanda ya wuce masallacin Makka da Madina? Ka taɓa ganin akwati na neman taimako? Amma fa suna neman taimakon, amma na tsari na zamani, a zamanance suke yi. Yaya suke yi? Masu halinsu ne suke ba da maƙudan kuɗi, sai su mai da shi wakafi, sai a sayi hotel, a rinka juyawa kuɗin ana kula da masallaci, ko a buɗe shaguna ana juya wannan kuɗi ana kula da masallaci. Da shi za a ɗauki nauyin dukkan masu kulawa da masallaci gaba ɗaya. Ku ba wa ma'aikatanku albashi mai kyau, yanda za su samu albashi mai kyau su yi aiki kamar yadda za su yi aiki a Ministry of Finance, kamar yadda za su yi a Ministry of Education, kamar yadda za su yi aiki. Mu mai da masallatanmu mu ma wata ministry ne, za mu iya yi. Wancan ya sa kuɗi, an sa account, ana juyawa, ana business, ana kasuwanci. To sai ka ga ba za a taɓa zuwa ana cewa a taimaka ba. Ba cewa ne kar a taimaka ba, dole a taimaka, dole a ce ku taimaka, don kuɗin da ya kamata ku bada kuɗin ba ku bayar ba. Sai ku bar liman da rikici, ku bar ciyaman ɗin masallaci da rikici. An gina mutum masallaci, sai a yi masa turin je ka mutu. A'a, dole a kawo wani abin da za a yi na waƙafi da zai rinka kulawa da ainihin wato masallaci. Sannan kuma dole ne ga masu kulawa da masallaci su rinka respecting mashairun nas. In an ce mashairun nas, mutanen da ka tara a masallaci mutane ne masu yawa. Akwai marar lafiya, akwai mai lafiya, akwai namiji, akwai mace, akwai yara, akwai manya, akwai masu kuɗi, akwai talakawa, akwai masu mulki, akwai marasa mulki, akwai 'yan siyasa, akwai ma'aikata gwamnati, akwai kaza. Duk wani masallaci da ka sani irin wannan different wato ɓangarori na mutane suna halartar masallaci. So dole liman mai huɗuba ko liman mai jawabi ko mai sallah mai karatu ya rinka respecting kowane ɓangare daga cikin waɗannan mutane. Kar a yi abin da za a ci mutuncin wani, kar a yi abin da za a kori wani. Daidai sallah, wani sahabi ya zo, Mu'azu ne ya zo ya ja sallah, ya yi mai tsawo.
Ya jawo Bakara ya ta bugawa, wani kurin ya fita ya je gurin manzo Allah ya ce an tsananta mun, waye Mu'azu ne? Ya ce a kira shi. Aka kira shi, ya zo. Manzo Allah ya ce a fattanun anta ya Mu'az, fitinanne ne kai ya kai Mu'az, zaka kora mun mutane daga masallaci? Yaya zaka zo kai sallah a masallaci na suna jiran ka, kuma ka dawo ka kama musu suratul Baqara a sallar isha'i sai ka sauke ta? Yace ina laifi ka karanta wa shamsu wa duhaha wal layli idha yaghshaha wa kaza wa kaza. Mu'azu yayi ta ba da haƙuri. Wannan mutumin ya ce ni fa na yanke sallah ta ya Rasulullahi. Aka ce ya aka? Yace yanke ta na yi. Yace aka ce to me ka faɗa? Yace kawai ni dai na faɗa abin da na faɗa ne, sallama ta na fita kawai, na gaji da sauransu. Kaga ashe idan har sahabi kansa an gyara masa, to ya kamata a rinka respecting abubuwa na mutane, musamman maganganu da suke iya yaɗuwa yau da gobe. Kada liman ya je ya kwaso kwashe-kwashen social media ya zo ya zube shi akan mumbari, akwai hadari. Da yawa daga cikin maganganun da ake faɗa ƙarya ne, ba daidai ba ne. Akan zuwa a biya kuɗi a yaɗa maganganu na ƙarya don a ci mutuncin wasu ko a ci mutuncin wani. Ka je kawai daga posting an yi sharing an nuna ma, ka zo kafa hudubarka a kai, sai ka gama yin duk bayanin da za ka yi, sai kuma ka ji an ce ai an kama ma wanda ya yada zancen. Sai ka fara raba addu'a masallaci, ka ce ayi addu'a Allah ba da zaman lafiya, an fara kama mutane. To kaga ya kamata ka zama masu, ka samu masu baka shawara cikin lauyoyi, masu baka shawara cikin manyan ma'aikata gwamnati, masu baka shawara cikin manyan 'yan siyasa, ka rinka tuntuban su, kana alaka da su. In abu ya shafi siyasa, mutum zai magana, to ya buga waya wa manya da suka san harkar siyasa a Najeriya, ya nemi shawarar su, ya ce abun nan ko babu siyasa a ciki? Za su ce kar kai magana akan wannan, kawai harka ce ta mu ta 'yan siyasa, kar ka shigar da kanka. Idan abu ya shafi harkar tsaro, to yi ƙoƙari ka tambayi jami'an tsaro. Dole a matsayinka na liman kana da alaka da wasu jami'ai naka secretly, sai ka buga musu, za su ce ma malam ka kai magana akan wannan abun, akwai wani abu a bayan ƙasa, za ka shigar da kanka rikici da masallacinka rikici. Haka kuma mutane ma zuwa sallah wajenka, kar ka zo kai ta zagin mutane, kai ta wulaƙanta mutane, kana cin mutane mutuncin mutane, za ka kori mutane. Wannan jakan liman ce aka miƙa masa, Allah sa ya karɓa. Sannan ya kamata a kula da hakki na ainihin wato taimakon mutane. Jama'a, masallaci akwai talakawa masu zuwa, akwai marayu masu zuwa, akwai mata da auren su ya mutu masu zuwa, akwai makota suna cikin talauci. So dole ne idan an gina masallaci a kula da waɗannan abubuwan gabaki ɗayansu. Ma'ana yana da kyau a samar da tsari na taimakon marayu. Bai kamata a Najeriya a yi wani masallaci babu tsarin taimakawa marayu ba ko tsarin taimakawa gajiyayyu ba. Ku duba waɗanda ba mu ba, wallahi a masallatan su malam har universities, a wuraren ibadansu, majami'o'insu, churches ɗinsu, wallahi har universities suke da shi. Mun sani ba ɗaya ba biyu ba, majami'a guda ɗaya sai ga tana da university. Ku yanzu a Najeriya wani masallaci ne yake da College of Education? Wani masallaci ne yake da university? Wani masallaci ne yake da general hospital? Wani masallaci ne yake da kaza? An tafi an bar mu a nesa. So ya kamata mu zamanto masu taimako. Wasu waɗanda ba mu ba malam suna da yaran da suke tura su karatu, wasu America, wasu Ingila, wasu Japan, wasu ina ne, different kind of specialization. Suna tura mutane su je su specializing, su dawo suna jin cewa masallaci ne ya taimake su. Masallaci ya tara yara ya tura su jami'a su yi medicine, su zama likitocin da suna jin masallaci ne ya sponsoring ɗinsu. Masallaci ya aurar da 'yan mata, su ji cewa masallacin Abu Huraira ne ya aurar da su. Masallaci ya sama wa mutane aiki. Masallaci ya zama yana da alaka da manyan mutane. Idan an zo ɗaukan aiki, a samu ma'aikata, a samu waɗanda suke hidima masallaci, a ba da ainihin CV ɗinsu, a ɗauke su, to sai su ga cewa masallaci yana da amfani a gare su. Abinda nake so in ce, mu rinka fa amfani da masallatanmu a zamanance. Kada mu zo mu zama analog, mu koma a baya-baya, ana ta ci gaba amma kuma mu ba mu abubuwa na ci gaba a masallatanmu ba. Ya Allah ka yafe mana, ka sa albarka a rayuwarmu. Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan magabatanmu. Ya Allah ka sa aljanna ce makomarmu. Ya Rabbi ya Rahman ya Rahim, Allahumma izzana wa la tudhillana, wa akrimna wa la tuhinna, wansurna wa la tansur alaina, wamkur lana wa la tamkur alaina, wa athirna wa la tu'thir alaina, wansurna ala man baga alaina. Ya Allah, marasa lafiyar mu ka ba su lafiya, masu lafiyan cikin mu ya Allah ka tsare musu lafiyarsu. Ya Allah, duk wanda ya zo wannan guri Allah ka biya masa bukatarsa. Ya Allah, duk wanda yake da larura a wannan guri ya Allah ka yaye masa larurarsa. Ya Allah, shugabanninmu da muke tare da su a nan da wanda ba mu tare da su, Allah ka sanya musu albarka a rayuwarsu. Ya Ubangiji, ka taimake mu, ka taimaki rayuwarmu. Ya Allah ka inganta rayuwarmu, ka ba mu tsaro ingantacce, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka ba mu abin da za mu ci da abin da za mu sha, ka raba mu da kuncin rayuwa, ka raba mu da damuwa. Halin da ake ciki na wayo ni yasu a arewa, ana cikin wahala da kunci, Allah ka yaye mana. Allah ka kawo mana ƙarshe, Allah ka kawo mana ƙarshen Tunu da muke ciki, ya Allah, ka tsare rayukanmu a gidajenmu, ka tsare rayukanmu a ofisoshinmu, ka tsare rayukanmu a masallatanmu, ka tsare rayukanmu a hanyoyinmu, ka tsare rayukanmu a duk inda muke. Allah, ka sanya mu zama masu albarka a duk inda muke. Waj'alna mubarakina aina ma kunna. Allah, ka yi albarka a wannan masallaci, ka sa ya zama alheri a wannan gari. Allah, ka ba da ikon kulawa ta amana ta gaskiya ga wanda ka ba amana wannan masallaci. Ya Allah, ka yi riko da hannunsu, ka yi musu jagora. Ya Allah, mu kuma ka ba mu ikon raya wannan masallaci. Allahumma izzana wala tudhillana, wa akrimna wala tuhinna, wansurna wala tansur alaina, wamkur lana wala tamkur alaina, wa athirna wala tu'thir alaina, wansurna ala man bagha alaina. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna, wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma astur awratina wa amin rawatina, wahfazna bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.